Kalaman dai Baba Chinedu yana ci gaba da tada hankalin Kiristoci a faɗin Najeriya dangane da shiga cikin littafinsu wajen binciko wasu ilimomi da yake bayyana gaskiyan addinin Musulunci da kuma yadda fastoci ke yaudaran mabiyansu wajen jefa su hanya wacce take ta halaka. Wanda Baban Chinedu ya jawo hankulan Kiristocin Najeriya kan cewa su dawo zuwa gaskiyan da suka daɗe suke ɓoyewa mabiyan nasu. Baban Chinedu dai a cikin martanonin da yake wa wani fasto da ake kira Azzaman Azzaman, ya buƙaci faston ya zo ya da lokaci a zo a zauna domin a tantance tsakanin aya da tsakuwa. Wanda fasto ɗin ya yi burus, alamu dai ya nuna yana shakkan wannan zama, wanda mutane da dama suke ganin sa a matsayin matsoraci mayaudari, wanda har ma 'yan uwan nasa Kiristoci sun fara tuhumarsa da rashin gaskiya dangane da abin da Baban Chinedu ke wato ainihin tuhumar Kiristoci da shi. A inda muka yi karo da wani wato ainihin rubutu na wata baiwa Allah wanda ta bayyana kanta a matsayin mabiyan Azzaman, ta bayyana cewa fa Azzaman ya kamata ya fito ya kada amsoshin tambayoyin da Baban Chinedu ya yi domin ya cire musu kokonto akan addinin su na Kiristiyaniti. A inda ta ce babban abin da ya bata mamaki shine ta yadda shi Azzaman ɗin ya kunna uwar shegu da tayin da aka yi masa na wannan zama, kamar yadda take faɗa a cikin rubutun nata da cewa gaskiya fasto ka bani kunya, rashin iya bayar da amsa ga tambayoyin Baban Chinedu ka iya jefa addinin Kiristiyaniti ya rushe. Yayin da ta ƙara bayyana cewa domin kuna da ilimi fiye da mu, amma me yasa har yanzu ba wanda ya fito daga cikin ku ya wanke mu daga abin da yake faɗa? Dan Allah fasto, ba wai rashin kunya nake ba, domin wannan al'amari da Baban Chinedu ya bijiro da shi yana buƙatan a bashi kulawa sosai, in ba haka ba zai baya zuwa ga rushewan addinin Kiristiyaniti. Kuma ya dace ku fito ku kare wannan addinin namu wanda aka daɗe ana tuhumar mu akan rashin gaskiya. Idan har kun kasa ba da amsan tambayoyin da ake muku, to mutane za su fara mana gori kan cewa ba mu da abin faɗa kuma ba mu da amsa da za mu bayar dangane da abin da ake tuhumar mu. Ni dai zan jira, idan kuka iya ba shi amsa mai gamsarwa zan ci gaba da zama addinin Kirista. Amma idan kuka kasa haka, yana nuna cewa tuntuni kuna yaudaran mu ne, kuma dole mu nemo hanyar gaskiya. Saboda babu wanda zai san hanya madaidaiciya sannan kuma ya ƙi binta. Muna ɗauka cewa Kirista shine mafita, amma kuma sai muka ga saɓanin abin da muke tsammani. Ya kamata dai fasto ya ji kokenmu. Wannan dai mai magana ana ce mata Kiristije ne. Ta yi wannan rubutun nata ne a tun jiya a shafinta, wanda al'umma suka dinga yaɗa wannan jawabai nata.
Akwai abubuwan da musulmai suna yi da yana mun daɗi. Ni ba musulmi ba o, ni Kirista ne, amma musulmai suna addu'a sau 5 a rana. Sau 5, in ba abin da wani zai koya a wurinsu ba, in ba abin da ina koya a wurinsu, na koya wannan a wurinsu. Kowane rana sai sun yi addu'a sau 5 a rana. Kowane rana kana tashi ka yi addu'a. Kamun nan ka fita, akwai abubuwan da yana faruwa a waje. Wasu sun fita ma daga gidansu ba su dawo ba. Na san yanzu ana come close, na san yanzu ana azumi ko kuna azumi. There are some things that God will deliver you from because you prayed. Because you prayed, there are some things God will deliver you from. Is it accident that is supposed to end your life? Ya kamata kullum kun tashi da safe ku yi addu'a. Kamun ku shiga motan ku, ku yi gaba, ku yi addu'a. Kamun nan ku yi kome, kamun ku buɗe baki ku yi wani magana, ku yi addu'a. Addu'a shine kome. Prayers is very important. Do not joke with the power of prayers. In my place, they say anything that is good needs prayer. Anything that is bad needs prayer too. Ba lokacin da kuna nan a cikin damuwa ne kawai za ku yi addu'a ba. Ko lokacin da akwai kuɗi, ku yi addu'a. Akwai abinci a gida, ku yi addu'a. Komai na nan fiyes fiyes, ku yi addu'a. Amma wasu suna tuna su yi addu'a time da maybe wani abu ya faru da su, ko time da ba su da kuɗi, ko time da suna rashin lafiya, shine za su tuna cewa suna da Allah. Bai kamata haka ba. Bai kamata kuna haka ba.
Kun gane? So many things are happening. Don't joke with the power of prayers. You pray, hand over everything to God. Ka tashi da safe ka ce, "Allah, yanzu ina son fita in je nema abin da zan ci. Order my steps. Duk inda zan je, ka je da ni, ka ciyar da ni. Hannunka nake." And things will go well. Please do not pray with the, don't joke with the power of prayer, okay? I love you. Bye. Wasu za su tashi ko da kuna zagi na, so nawa ne kuna addu'a? Yanzu mu faɗa gaskiya, so nawa ne kuna addu'a? Wasu ma ba su tuna kan da sun addu'a ba sai ran Sunday. Kun gane? Don't misunderstand what I said. I have not said you don't pray. I only said it's important to pray. When last did you pray? Sannunku, barkanku. Na ga wasu comment akan bidiyon da na yi da na ce wai ya kamata muna addu'a. Na ga cewa wasu ba su gane bidiyon da na yi ba. Wasu ba su kallon bidiyo har ƙarshe. Kun kalla bidiyo daga farko kawai shikenan. Na ga wasu Krista sun zo suna zagi na cewa eh, me yasa zan ce wai musulmi suna addu'a? Ina zagin Krista. Dan Allah, a ina ne a cikin bidiyo na na zagi Krista? Ku gaya min. A ina ne a cikin bidiyo na na ce wai Krista ba su addu'a? In kun kalli bidiyon da kyau, na ce wai ni abun da na koya daga wurin su yanda suna addu'a. Kuma na ga wasu ma sun zo sun ce mun cewa abun da suna yi sau biyar a rana ba addu'a ba ne, sallah ne suna yi. Dan Allah, kun san muna koya everyday, muna koya everyday ne. Kuma akwai ba komai ba ne zan sani ba. Kun gane, shi yasa kuna nan ina da ku don ku koya mun wanda ban sani ba zan koya daga wurin ku. Mene bambancin sallah da addu'a? Kun san ban sani ba. Shi yasa ina tambaya, an ce mai tambaya baya ɓatawa. Shi yasa ina tambaya don gobe kar in zo in faɗa abin da ban sani ba. Sai da wanda suna ce wai eh, ni na ce wai Krista ba su addu'a, ban faɗa haka ba. Ban faɗa haka ba. Na ce ni abin da na koya daga musulmai shine addu'an da suna yi sau biyar. Abin da na faɗa, ku je ku kalli bidiyo ɗin da kyau. Kuma na ce wai yana da kyau mu dinga addu'a. Kun tashi da safe ku yi addu'a, kun da rana ku yi addu'a and all of that. Kun gane, wasu za su tashi ko da kuna zagi na, so nawa ne kuna addu'a? Yanzu mu faɗa gaskiya, so nawa ne kuna addu'a? Wasu ma ba su tuna kan da sun addu'a ba sai ran Sunday. Kun gane? Don't misunderstand what I said. I have not said you don't pray. I only said it's important to pray. Okay? Please. For those that are saying, eh, who told you that Christians don't? When last did you pray? Some of you, it's only on Sundays you remember to pray. Or when you are faced with a problem, that's when you remember to pray. Me yasa ba kwa son gaskiya ne? You don't like the truth.
Millions of people are going to watch this. Why are you disgracing yourself? It's a pity. Reverend, it's a pity you are disgracing yourself, please. Kai.
A cikin Kur'ani akwai labarin ruwan sama da ta faɗo. Allah ya hallaka mutum na mutanen zamanin Nuhu.
Dan Allah jama'a, kar ku ce ina bata muku. Dan Allah, me alaƙar wannan abin da matsalar da muke da ni da shi? Dan Allah, me alaƙar labarin Annabi Nuhu? Kamata ya koye min tambaya ya ce to ku Alƙur'ani ya ce kaza, me yasa bai yi kaza ba? In ba da ansa. Yanzu labari kake ba da na jirgin Annabi Nuhu wanda bai da alaƙa da tambayoyin da ne maka. Reverend Father, I told you you are going to disgrace yourself, and you are disgracing yourself now in front of millions of viewers. What's wrong with you, Reverend Father? You are confused. Is that the way you are leading your people? Idan wancan ba kauyen ne time nan yi wannan, ba zan yi mamaki ba, because you are more educated than him. But why are you confused? Shi da ma da confusion din yi yana cikin confused din shi ne, ko da ke kai tsakanin gaskiya da ƙarya dole da a samu haka. Gaskiya ne.
Akwai shi a cikin Qur'ani. Don kafin in wannan bidiyo na ɗan binciken Qur'ani, na ga akwai labarin. Amma ka san dalili, Baban Chinedu, abin da ya sa Allah Yahweh, wanda muke kiran shi da Krista da Yahudawa, Yahweh, Allah na ƙwarai, ka san abin da ya sa ya hallaka mutum?
Ya ruɗe.
Saboda ya yi haushi. Ya yi haushi.
Wallahi abu ma do da gaske, wallahi dariya ke ba wallahi. Wannan maganganun da yake ba su da alaka da tsakanin abin da ke tsakanin mu, ya mutsin da ke tsakanin mu da kai, Reverend Father. I told you you are going to disgrace yourself if you are answering me. Tuntuni timing ɗina dama ku shiga cikin littafin naku. Ku shigo ku yo kun ki, amma you are disgracing yourself. Wallahi bar Reverend Father, kana da viewers a cocin ɗinka, wallahi zai ragu wannan satin. Wallahi mutane za su gane makarici, domin ba wanda zai bi shugaba makarici.
Yadda ya halarci mutum. Sai sa littafi ya ce ya hallaka mutum. Kuma kuna da wannan labari a cikin Qur'ani.
To me alaƙar wannan da magana da muke? Me alaƙar?
Ka zo kana nuna illiteracy ɗinka, kana nuna jahilcinka.
Gaskiya. Haka ne.
Shine baka san, ka san labarin Annabi Nuhu, eh, amma baka san dalilin me yasa Allah ya hallaka mutanen zamanin Annabi Nuhu, baka sani. Yasa zaka zo ka ce wai ya za a yi a ce wai Allah ya yi regretting halittar mutum. To
Wallahi Pastor, I pity you wallahi. You are going to reduce your members. It seems like you are driving away your members by lying to me, lying to my prophet, lying to your own Bible. Let's continue.
In Allah bai regretting ba, me yasa yake kai mutum wuta? Me yasa akwai wutan jahannama?
Allah jama'a, ko kara mu abin nan sauri ne. Saboda ai bai da alaka da
In Allah bai regretting din kenan ai. Saboda Allah ya halicci mutum, ba wai saboda mutum ya yi zunubi ba ne.
Kai Reverend, ka so ka al'abun yayi yawa, you are disgracing yourself da yawa da Allah. Reverend, na yi magana akan cewar a Bible ɗinku an zagi Allah ya tsinewa annabi Jesus a cikin Bible ɗinku. Ina sauraren ka zo ka refuting, ka ɗauko ka ce wannan abun ƙarya kake, babu a Bible. I'm tired of hearing of this nonsense wallahi wallahi. You are disgracing yourself. Na yi maganganu da yawa, na yi magana cewa a Bible ɗinku an yanke mu hukuncin da ake yankewa, ake cewa na ridda a mu da ake mana magana musulmi cewar muna idan mutum ya ridda ana kashe shi, ana kashe shi. A littafin mu na ce maka mu babu ba wanda ya isa ya kashe mutum in yayi ridda. Abin da ake yi, za a kai wurin hukuma, za su zauna da shi, za a nemi shawo he ma an bashi sati ɗaya, saboda lokacin ma ba lokaci ba ma buɗe bayanan sosai ba, saboda kan ja lokaci. Mu addinin mu bai ba da dama ko hukuma ba daga zuwa za a yi ya a kashe shi ba, sai an mai tambayoyi, ko yaudarar shi aka yi da kuɗi, ko kuma wani abu ne makamancin haka. Shin wani abu ne ya frustrating ɗin shi, a bashi time ya dan ya natsu, ya dawo ya ce bai yarda da wancan abin da ya faɗa ba kafin hukunci ya zo kan shi. Amma a naku na kawo cewar raɗa mutum zai maka ya ce abota mu wani Allah, an ce you should be the first one to kill him. Kun kasa refuting wannan, ku ce ƙarya ne. Na kawo maganganu da yawa, har tatsuniya na kawo a cikin Bible. Me ke damun ku ne? Na ce a cikin Bible ɗinku an faɗi gurin da aka ce Annabi Isa, na faɗi gurin da aka ce a Jesus ya tafi gidan wuta ya wa'azi kafin ya tafi sama. Duk kun kasa fitowa. Wai ke na yi ta ko ni zan maku aikin in maku kiɗan, in maku rawan ne. Yanzu na kaɗa ne kuna rawa, ya kamata ku taka rawar irin kiɗan nawa mana, ku bi step ɗin. Amma na yi kiɗan nan kuma kiɗan yayi nan, rawar taku ta nan. Da Allah, you are disgracing yourself. Wallahi tallahi ba damuwa. Allah ya sa dai ka faɗo inda nake maka tambaya.
Amma mutum ya faɗi, mutum ya faɗi, mutum mugu ne, mutum yana kashe mutum, mutum na zama ɗan ta'adda, mutum na ma mutum mugunta, mutum iya samu mutum sai ya yanka kamar dabba. Ba haka ne Allah ya halicce mu mu zama ba. Amma saboda mutum ya zama wani abu, shi gwamma ya bi shi.
Wallahi dan ka in wuce da bidiyon ne a ce ne ya kila zai faɗi wani point da ba zan iya kare kaina, wallahi da na wuce. Wallahi you are confused, Reverend Father, you are confused. Well, let me just put it fast forward.
Sai sa Allah ya ce ya regretting yanda ya halicci mutum. Kaga ku a Baban Chinedu, ku addinin ku addinin dole ne. Ku addinin ku ba addinin dole.
To ka ba da proof da Allah, ka kawo inda zan kare, ka kawo, sai ka kawo ta aya akai ko hadisi wanda zan iya karewa. In ba zan iya karewa ba, to ta tabbata.
Amma in baka kawo ba, kaga hira kake.
Sai sa na ga wani bidiyo wanda ba su yi azumi ba, ana ta dukansu da wani koboko, da ana ta dukansu da wani sanda, duka.
Alhamdulillah, na ji daɗi da kai magana da bakin.
Addinin dole.
Wannan bidiyon, jama'a, zan samu ku shi next gaba. Wani bidiyo ne wanda yanzu an samu a cikin Nijar din, an samu wata ƙungiya mai kare rajin haƙƙin ɗan adam, an saki wani bidiyo, wani malamin makaranta na ta ɗirkai yaran shi, kuma ya sa ana mashi bidiyo. Da ke Allah ba a zalimin kowa ba ne. Sai aka gano ashe wasu mabiya addinin Kirista ne suka yi setting, aka yi bidiyon, aka kawo wasu yara waɗanda ma ba musulmai ba ne, aka biya kuɗi aka haɗa a cikin su yaran akwai musulmai uku, kuɗi aka biya aka ɗauko yaran aka yi wannan bidiyon a zaman malamin. Babu wani malami da zai yadda iyaye su kawo mashi 'ya'ya, ina so ku amfani da hankali, ya kuma sa a sa bidiyon 'ya'yan ana ɗauka shi, ya aje mai kyamara yana dukan yara. Ga bidiyon da zan gudan, yana dukan yara, kai ka san kamar fim ne, fim suke wallahi, setup ne. Wai duk dai yanda za a tsani addinin Musulunci, kar a tura yara makaranta. Ko ba ma abin da suka ba faɗi lokacin su a yanda suka bidiyon ma ba yanda ma ya faɗa ba ne, kuma da su da hannunsu sun sa ne akan wai irin kar a kai yara karatu makaranta, wai ba sa karatu shi yasa ake dukan su. So shine wannan abin da suke yi, amma mu je zuwa.
Ba sa azumi, addinin dole kenan, ko naku addinin dole ne? Domin Allah mu Yahweh ba Allahn dole ba ne, ba Allahn dole ba ne, baya sa mu abu tilas sai mun yi. Ko Allahn ku ne ke sa abu tilas dole ku, in ba ku yi ba kuma ya kashe. Allah ku kenan. Domin Allah mu ba haka ba ne. Mu Allah mu ya ba mu choice, ya ba mu abin da ake kira choice, so da shi ya halarci mutum, ya ba mutum dama ka zaɓa, ka yi zaɓi. In kana son hanya mai kyau ne ka je, in kana son hanya mara kyau ne ka je, amma gobe kiyama za ka haɗu da shi.
Wannan labarin, jama'a, da Allah zan ɗan yi gaba da labarin nan, saboda labarin bai da alaƙa da abin da tambaye su.
Ladan shi ma ba dole ba ne. Idan kun ce addinin dole ne, to ya kamata a ce ladan ma dole. Amma ladan shi ba dole ba ne. Baban Chinedu kenan. So ka fahimta yanzu ko abin da ya sa Bible ya ce a cikin Genesis chapter 6 verse 6 cewa Allah ya yi haushi. Bari ma an karanta shi. Genesis 6 verse 6: The Lord regretted that he had made human beings on the earth, and his heart was deeply troubled. Kaga Allah na da zuciya. Bible ya ce heart. Awa a Makka shine Allah naka, Baban Chinedu. Don dutse bai da zuciya, domin Allah mu na da zuciya, yana da heart. Kaga Bible ya ce God was troubled in his heart that every imagination of the thought of his heart was only evil continually. Tunanin mutum ma mugunta ne. Kamar yanzu sai sa Yesu ya ce mana kamar zamanin Nuhu, haka kuma dawowan shi na biyu zai zama. Mutum ya zama ɗan ta'adda, mutum shi kuma ya cuce wani, abinda naka ne mutum ba zai baka ba. Sai sa Allah ya ce ya regretting abin da ya sa ya halarci mutum. In ka je kuma Genesis 6:7 ya ce, "And the Lord said, I will destroy man whom I have created from the face of the earth, both man and beast and creeping things."
Jama'a, da Allah zan wuce da wannan rabaran fada, saboda haukan da yake yayi yawa, duk ya sauka a layin topic ɗin da muke magana tsakaninmu da shi. So abin haukan kuma na ji kamar yayi yawa, zan ɗan ƙara ma abin sauri da Allah mu je gaba, saboda ina ganin ina so abin da yasa ba zan wuce gaba ɗaya ba, saboda ina so ne da kanshi na ce nake bari ya disgrace kanshi, ya kada ya faɗi wani point a ciki kuma wanda addinance yana buƙatar in ba shi ansa, saboda duk inda zai tambaya ba ni da matsala da gurin, amma labari irin wannan wanda ba tambaya ba ne ba shine zama hauka, amma inda zai tambaya zan saurara in ba da ansa.
Balantama a Najeriya. Sannan kuma akwai abin da na ji kuma Baban Chinedu na cewa, ko shi ne ko wani malami ne, wai ya za mu ce wai Allah ya huta? Ya za mu ce wai Allah ya huta? Wai wani irin Allah kenan yana hutawa? Wato yana bacci kenan?
Jama'a, da Allah ku ƙara tun anan ku ci gaba da alƙalanci. Jama'a, na faɗi wannan magana a bidiyo na, ina gaji ne. Na faɗi irin wannan bidiyo, na faɗi irin wannan kalma a bidiyo na da ba idan an kawo ta a nemo ta, ni gaba ɗaya wallahi Ina ta ga irin kamar wallahi ya za a yi ne zan kwatanta, kamar za a yi faɗa ne da shugaban 'yan dambe, sai a kawo mai jariri a gaban shi. Wallahi I'm just looking at this guy like a baby in front of me. Wallahi, Reverend Father, I just look at you like a baby in front of me. I cannot be debating with a baby who has no direction, who is confused. Hi.
Jahilci. Ka ji jahilci. To Allah na aiki har yanzu. Allah na aiki har yau har gobe. Idan baya aiki, me yasa rana a lokacin nan rana bai taba leti ba?
Allah jama'a ku haƙuri, zan ƙara mutumin nan gudu. Kawai ina gudun ne kai wuce wani point wanda ban nan ma ban faɗa ba. Ada ko bidiyo na wannan maganganun da ya kasa hawa kan content ɗin maganganun da muke da shi a matsayin shi na Reverend Father. Jama'a, I'm tired of this wallahi. Gaskiya bai kamata in ci gaba da irin wannan abin da ku Reverend, da Allah ku turo manyan ku. Dan Allah dan Annabi ina roƙon ƙungiyar kan idan tana so a magana ta turo manya, wa'annan ba za su iya ba wallahi. Na ruɗa su wallahi ba za su iya ba. Wallahi ba za su iya ba. Wallahi kawai kaman ka fito ne da skill za ka yi wani abu kawai ka dan kamar Messi ya fito ƙwallo kawai sai ya zo ga an aje mashi wani dan yaro a gaban shi, wani dan primary, an ce su yi wannan da shi. Wallahi you are confused. Na rena wallahi, ka ƙara sauko da kanka, na rena ka wallahi. Reverend David, ka duba film ɗin ka, wannan bidiyon ka gani kai da kanka, you will be ashamed of watching this video. Wallahi you will be ashamed of yourself. Wallahi it's a pity. Wallahi ka disgracing kanka wallahi, Reverend Father. As a Reverend Father kana wannan, kana confusing kanka. Ka tsaya ka kalli bidiyon nan kwana ɗaya na biyu kuma ka zo ka riƙa wannan confusion ɗin. Abin da ni ban faɗa ba ka riƙa zuwa na faɗa. Inda ma question za ka yi min akai, sai ka ɗauko wani abu a Ƙur'ani ka ce babanci ne ina tuhuma ku da kaza akan Alƙur'ani ba daidai ba ne ba, in kare kaina. Is what you supposed to do. Shine ilimi, shine magana ta ilimi, shine conversation na ilimi. Ni in kawo maka a Bible ɗinka, ka kare Bible ɗinka, in kare Ƙur'ani na da hadisi. Kamar yadda ka kawo wannan hadisan dole yana kare sannan in wuce. Amma ya za ka riƙa kawo min abin da a littafin ka kana bani labari kuma ka ce ni na ce kuma ni ban ce ba? You are confused.
Nan rana bai taba leti ba. Gashi yanzu ƙarfe 4 saura minti 17, amma ga rana tana can. Nan zuwa ƙarfe 7 ranar za ta sauka. Sannan gobe da sassafe ƙarfe 6 za ga ranar ta taso da safe.
Da Allah jama'a, me alaka wannan magana da abin da muke da mutumin nan? Da Allah da Annabi wallahi. To ni ne ban ce tunda baka ruwan yan shaye-shaye ba, ni ba na ma kallon mai kalar shaye-shaye, amma dai ban san ko a sirrance ba, amma dai wannan maganganun naka gaba ɗaya kamar ɗan shaye-shaye wallahi. Reverend Father, wallahi ka sauka alayi. Ka kalli bidiyon nan da Allah, ina ganin ka koma gida ka kulle kanka ba za ka iya fitowa ba. You disgrace yourself to the core, to the core, Reverend Father. I pity your followers. Wallahi ina tausaya masu bin kan Reverend, saboda duk wanda ke bin irin wannan a matsayin shugaba wallahi abin tausayi ne. Allah ya gane da ku gaskiya.
6 za ga ranar ta taso da safe.
Revelation ne ana iya zuwa a ce to kai rubuta, kai ma rubuta, kuma in ka rubuta zaka kawo a samu, tunda akwai masu ilimin da yawa, a karanta a ji yayi eh yayi abin da ka rubuta, to sai a ajiye. Ba kai ke ajiyewa ba. Shi wannan Kiristan bai taba ajiye mana ƙungiyar takarda ɗaya ba, amma ya taba zama cikin marubuta na manzon Allah. So wannan bai zama mu illa a cikin addinin mu ba, bai kuma zama matsala a cikin addinin mu ba, kuma bai zama wani kwakyariya a cikin addinin mu ba. Babu ɗaya. Wannan normal ne. Kamar ni ma na gaya maka cewar ni yanzu babu ne injiniya na, chief engineer na Kirista ne har yanzu, ko ban taɓa korarsa ba, ko ban taɓa ce masa ya shiga addinin musulunci ba. Idan ra'ayin shi ne ya gani zai yi wannan, kaga ra'ayin shi ne. Injiniyoyi na manya manya guda biyu wallahi da kiristoci ne, za su ga wannan program ɗin, suna gani ma, suna ganin wannan program ɗin. Ba wanda ya taɓa ce ma zo kai musulunci. Shi da kanshi ne in ya gani abu ya yi mashi zai iya yi, ya kalli wa'azi, ko da ke zina zuwa cikin wa'azi, maybe in ya ga abu ya yi mashi, amma babu wanda na taɓa cewa. Kuma har yanzu ina ƙaunar su, ina tare da su, kuma ina kula da su. Don haka wai dan Kirista ya shigo cikin marubuta, ko da bai musulunta ba, bai yaudar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hulɗa da kiristoci kala daban-daban. So dan Kirista ya faɗo cikin marubuta lokacin da ake saukar da revelation, wannan bai zama na kasu a cikin addinin mu na musulunci ba. Wannan ya nuna ma mun girmama su ne. To kuma balle shi zuwa ya da yaudara, kamar wannan Yusuf din ne yayi.
Shi wannan Yusuf din ya shigo cikin addini, akwai sanda ya shigo ma da shekara ɗaya da musulmai. To wani sirri ne ba za mu yi da shi ba? Za mu zauna da shi mu yi wani rubutu na wanda ya shafi addinin mu, za mu zauna mu yi wani abu da shi yana da wannan is normal. Wannan bai zama na ƙasa a cikin addini ba. Kawai inda za ka gyara shi ne da kace ya rubuta Qur'ani. Lokacin ma da aka rubuta Qur'ani ya mutu saboda surutun yawa a wannan. Ina son jama'a ku bi wannan hadisin, ku karanta shi ku gani. A idan shi ne ya rubuta Alƙur'ani, revelation ne ake saukawa, yana cikin marubuta. Sannan ya zama na shi kuma ƙarshe da ya yaudari manzon Allah, ya je yana zagin manzon Allah, Allah ya kashe shi. Allah ya kashe shi. Kuma ƴan uwan shi suka binne shi a cikin ƙasa. Bayan sun binne shi a ƙasa, washe gari suka zo suka iske an tullo da shi. Ga hadisin nan na sa mutane ku kalla. Ya aka ƙara sa shi a cikin ƙasa, washe gari aka ƙara fitowa. Suka zo duk sanda aka ƙasa ta tullo shi sai ta ce ai wannan sharrin Muhammadu ne da sahabban shi, su ne suka zo da daddare suka bullo suka fito da shi saboda ya basu. Sai su ƙara binne shi. Washe gari sai su ƙara zurfin ramin ya ƙasa sai su binne shi. Haka wannan hadisi yake jama'a. Na haka maganar ka kawo ka je na gama haka ya rubutu abin nan ka Kirista ne ya rubuta Qur'ani. Kaga nan ma ka ƙare ta kanka. Ya faɗo ne cikin marubuta sanda ake saukar da revelation, ba lokacin da aka haɗa Alƙur'ani ba. Ba lokacin da aka haɗa Alƙur'ani ba. Bayan wancan Kiristan ma ya daɗe da mutuwa ma shekaru, sannan aka zo aka haɗa Alƙur'ani. Haɗa Alƙur'ani kuma an haɗa shi ne waɗanda aka rubuta aka ɓoye, wani a ganye, wani a dutse, wani waye, shi ne aka tattara. Kuma dalilin haɗa Ƙur'anin shine lokacin an je yaƙi ne aka kashe waɗanda suke da hadda. Mu a musulunci, mu a addinin musulunci daga lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba takama muke da rubutu ba, hadda. Hadda muke takama da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya rubutu baya karatu, amma ya haddace Qur'ani kaf a cikin kanshi. Ya karantar da sahabban shi sun haddace duk, su ma sun karantar da mabiyansu. A haka Qur'ani ya zo har ya zo a kanmu. Da haka Alƙur'ani ba takama muke da rubutu ba. Idan a yau ɗin nan aka ɗauki Alƙur'anan duniya gaba ɗayansa aka ƙone su kaf, wallahi tallahi gobe jibi muna rubuta wasu, yana cikin kanmu. Wallahi idan yau aka ƙona Bible ɗin duniya kaf, wallahi tallahi ya tafi har abada, domin duk duniya daga farkon duniya har ƙarshen duniya babu mutum ɗaya da haddace Bible. Shine bambancin abin da ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala da abin da aka lalata a nan duniya. Tun wannan kaɗai ya ishe ka, you dig your own grave. Nan ma ka haƙa ma kanka kabari ne. Shi yasa nace duk sanda zaka confronting ɗina pastor, you are going to dig your own grave. Let's continue.
Ƙarshen maganan ma kenan fa. Amma ka zo kana zagin Krista. Krista fa mun yi gaba fa. Krista mun yi gaba. Hata ma shi annabinku da Allahnku ya ce idan ba ku gane ba ku je wurin alil kitabu. Su wane ne alil kitab? Mu ne masana ilimi. To gashi ma shi Sahih Buhari
Oh, Sahihul Buhari, sahihi
59
Oh, me yace?
Da 17 ya ce idan annabinku Muhammadu bai gane wani abu ba, idan annabinku Muhammadu bai samu wa'ayi ba, bai samu saƙo daga Allah ba, sai ya je wurin Krista.
Wallahi duk sanda zaka baka haka kabari zaka
Ƙarya ne, sai ya je wurin Krista.
Jama'a kun san ni na fi son ma irin waɗannan Ka zo kai mun kai challenging.
Karanta muku hadisin. The prophet used to copy.
Yawa
Kai, na ma ce zai je wurin Krista, yana ƙofa ne fa. Hadisin ma ya ce yana ƙofa ne, yana ƙofa ne daga wurinmu. Kai jama'a, amma ka ji baban Chinedu. Bayan shi annabin naku ɗin kanshi yana ƙofa ne fa wurin Krista. Zai zo cikin Bible ya ɗan ƙofa, in ya ɗan ƙofa sai ya zo ya ɗan baku. Hadisin Sahih Buhari ya faɗa 59 da 17, ya ce the prophet used to copy the Christians, used to copy the Christians in matters in which there is no revelation from Allah. Hadisin
Jama'a, ina fatan kun saurari wannan Reverend Father da kyau da Allah. A tunda muka faru da yake ta ƙarya nake ƙaryata shi. Ni in ka taɓa addini na gama ban saurara. Da abin da ka faɗa zan zo in kare addini na. Jama'a, ya faɗi hadisin nan, ga shi zan nuna muku da Allah.
Annabin ku yakan zo ya copy daga wurinmu idan bai samu wa'ayi daga Allah ba. Amma kai ne yau ka tashi.
Masha Allah. Jama'a, ga hadisin nan.
Ga hadisin nan jama'a, ga hadisin nan, ga hadisin nan, ga hadisin nan zan fito. To jama'a, ga hadisin da yake magana a Sahih Buhari na 5917, gashi nan zan display kowa ya gani jama'a. Da Allah da Annabi, na ga mu fastan nan duk lokacin da ya zo gabana wallahi yana haƙa kabari ne binne kanshi. Dama na ce Allah ba haƙari kabari za ka yi wa kanka ba. Wannan hadisi gashi nan.
The Prophet sallallahu alaihi wasallam used to copy the people of scripture in matter in which there was no order from Allah subhanahu wa ta'ala. Wato a nan abin da ake magana shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwaikwayon mutanen mabiya littafi akan abin da ba a saukar da wahayi akan shi ba, haramci ne ko halacci, abin da ba a saukar da wahayi akan shi ba, ba a ba da wani doka akan shi ba. The people of scripture used to let their hair hang down. Su mutanen da mabiya littafi suna saukar da gashin su ƙasa su kwantar da shi. While the pagans used to part their hair. Su kuma pagan suna tsaga gashin su raba shi yanan yanan nan kuma yanan. The Prophet sallallahu alaihi wasallam let his hair hang down first. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya riƙa kwaikwayon na pagan ɗin, yana kwantar da shi yanda suke kwantar da nasu da farko. But later on he parted it. Dan a ƙarshe sai ya zo yana rabawa yanda su pagan ɗin suke yi. Idan ka zuba details na shi wannan hadisi, za ga cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin haka ne, yana kwaikwayo ga waɗannan mutanen ne saboda ya nuna masu rashin kyama, ya nuna masu soyayya da rashin kyama, da nuna ba kyamarsu yake ba. Kuma yana yi ne akan kawai abin da ba a haramta akai ba. Yanzu idan suna cin kare, kaga ai ba zai ci kare ba. To in suna cin doki, ba zai ci doki ba misali. Amma abin duk da ba a saukar da wahayi akan shi ba, wanda kuma yana da tsafta ba laifi ba ne, yana kwaikwayar sa akai. Shine aka ba da misali akan wannan. Me ya kawo maganar rubutu akan littafi?
Su mutane mabiya littafi, mabiya littafin nan ba Kirista ake magana. Mabiya littafin nan akwai mutanen Annabi Dawuda, akwai mutanen Annabi Musa, da akwai masu bin Injila, akwai masu bin Zabura, akwai masu bin Attaura, akwai masu bin Attaura, akwai masu bin Injila, akwai masu bin Zabura. So mabiya littafi aka yi magana ba a ware ma aka ce Kiristoci ba. To amma da Kiristocin da suna ciki, suna yin gashin su, suna sanya gashin su haka. Fasto, ka wulaƙanta kanka wallahi. Labarin da kace jama'a kuna jin kun ji a baya dai ya ce annabi ana buɗe mai littafi ya kofi. Ga hadisin ku karanta jama'a. Ana buɗe mai Bible ya kofi jama'a. Ku duba fasto ya ƙara haka wa kanshi rami, ya ƙara tsire kashi, inna lillahi wa inna ilaihi. To mu shi kuma abin da hadisin ya ce suna yana copying, yana kwaikwayon su ne wurin yanda suke ajiye gashi akan shi yana annabi yana kwaikwayon mabiya littafi wurin duk abin da ba a haramta shi ba, a saukar da wata aya cewar kar a yi shi ba. Idan ya nuna masa ba shi kyamarsu kenan. Idan ka duba details ɗin hadisin haka za ka gani yana kwaikwayon mabiya littafi dan ya nuna masu, dan ya nuna baya kyamarsu cikin abin da ba a saukar da aya ko hadisin da ya haramta shi ba. Shine ciki. To shine a cikin wannan hadisi aka nuna su mabiya littafi suna kwantar da gashin su. To wurin kwantar da gashin su ta wajen da kwantar da gashin su da suke yi, shi ma annabi yana kwaikwayon su. Sai su kuma pagan su kuma suna raba gashin biyu su keta shi, sannan sai su kwantar da shi. To shi ma da wanda ake kwantar wannan kiristawar da wancan din, to da yana yin na mabiya littafin ne kadai. Daga baya su ma wanda ba mabiya littafin ba, pagan din, su ma yakan yi irin wannan kwantar da gashin irin nasu, saboda babu wata aya da ta sauka cewar wannan abin da suke yi haramun ne. Jama'a da Allah, Reverend ɗin nan bai ƙara wulaƙanta ba. Kai ne in ka shigo addini na wallahi ba za ka samu sauƙi ba. Reverend, ba na son in riƙa maka abin da faɗa faɗan ne, amma la saboda wallahi ka koma kana ban ma tausayi wallahi, saboda ƴaƴanka yanzu suka kalli wannan da mabiyanka, wallahi ka zama abin tausayi Reverend Father wallahi. Yanzu da Allah da Annabi ka ƙara wulaƙanta kanka ba. Ka kawo hadisi ka yi ƙarya a ciki, kai ma annabin mu ƙarya, ka yi ƙarya, ka ce wai yana zuwa ya ɗauki littafi. To ga hadisin jama'a, ku karanta da kyau dan Allah, kuma ku yi tafin hadisin a kuje Sahihin Buhari na 5917, karanta a wayoyinku jama'a. Wannan rabaran ya ƙara buga ƙarya kai. Oh wallahi tun ina ma kana ban haushi, wallahi ka koma kana ban tausayi wallahi rabaran Father. Yanzu ni tausayi kake ban, saboda yanzu ba zan ƙara ma irin wannan abin da kai ba.
Sai dai in kai abu na ga wanda ya saba mu addini in zo in nuna wa duniya, amma ni da kai mu riƙa conversation, wallahi sai dai manyan ka. Wallahi yanda ka san jariri ka koma gaba na abun ban tausayi, wallahi yanzu tausan ka nake saboda kana da 'ya'ya. Ba zan so ka riƙa disgracing kanka a wurin 'ya'yanka ba. You disgrace yourself in front of your congregation, in front of your children, in front of your wife, in front of everybody, millions of people. Pastor, you disgrace yourself. Wannan abun ya kamata ku yi min fa ma. Ku ɗauko ni ku disgrace ɗina, shi nake ta so ku yi min kun kasa mu. Ni na san in kuka zo fa gida dama I'm going to disgrace you wallahi. Musamman ka taɓo littafi na, ai nan ne ma za ka sha wahala. Ka taɓo littafi na, a wallahi za ka sha wahala. Wallahi za ka sha wahala. Ina zuwa jama'a, bari mu ci gaba.
Ai Buhari ya faɗa 59:13, ya ce the prophet used to copy the Christians, used to copy the Christians in matters in which there is no revelation from Allah. Annabin ku yakan zo ya copy daga wurinmu idan bai samu wa'ayi daga Allah ba. Amma kai ne yau ka tashi wa kana zagin Yesu. Allah ya tsine ma Yesu na Bible. Kai Baban Chinedu.
Yanzu kai dai kana geshi.
Ba za ka mutu ba. Baka tuba ba. Gaskiya wannan da ake kiran shi. In baka tuba ba.
Reverend, wallahi kana disgracing kanka da yawa, kana disgracing kanka da yawa. Kai. Subhanallah. Magana yanzu duk maganar da ka faɗi yanzu nan gaban mutane sun san ƙarya kake yi. Dama ni ne ban taɓa ɗauko ka na tsarga ka ba. Ai so nake dama ka shigo fage na in ɗauko kan tsarga mutane. Yanzu kaga duniya, Reverend. Reverend, duniya ta ga da kai maƙaryaci ne. Wallahi yanzu in ni ne ke na rantsa da Allah ina shiga gida ko fitowa ba zan riƙa yi ba. Wallahi zan daɗe ban fita ba saboda abin kunya dai ka tabbata a gare ka, Reverend Father. Na shi kiyaye.
To aljanna mu ma da naku ba dai ba. Ina son ce wala kiri ne. Ba mu da wala
Munkarun wa nakirun.
Wala kirin na zai
Munkarun wa nakirun, ba wala kiri ba, wannan Hausan ta shi akai.
Wala kiri. Baban Chinedu.
An kai ne abin wannan.
Wala kiri. Zai
Wallahi wannan dariyar da yake, wallahi in ya kalli wannan program din, wallahi kuka zai. Lokacin da yake yana jin daɗi yana ganin bai san gigabyte ɗin da ke cikin kan wanda zai tunkara ba. Ka san gigabyte ɗin da kake tunkara ko Reverend Father? Wallahi ka jawo kanka wallahi.
Zai jefa ka wuta kenan fa. Ka zage Yesu. Kai Baban Chinedu. Kai kuskure.
Za a gane wanda ya kuskure, Reverend Father. Yanzu ai ka kalli wannan bidiyon za ka gane kai kuskure. Reverend Father, ai ka kalli bidiyon za ka gane kai kuskure fa.
Kai kuskure, Baban Chinedu. Muka zage Yesu. To yanzu bari mu je kuma wani wuri da shi Baban Chinedu ya taba.
Ta.
Inda ya ce Council of Nicaea. To yanzu bari mu je kuma wani wuri da shi Baban Chinedu ya taba. Inda ya ce Council of Nicaea 325. Wai nan ne aka fara kiran Yesu Allah. Sai su Pastor Azaman suna amfani da su suna ma Kristoci ƙarya. Wai Council of Nicaea. To gashi na sa Council of Nicaea da kuma Council na Caliph Ottoman don baban
Su ga abin da annabi yake faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Sai suke fatan azabar ta zo mana in gaskiya ne annabi yake zuwa da shi. Mana in gaskiya ne abin da annabi yake da'awa a kai, to sun karyata kuma sun kafirce mata, azaba ta zo mana. Shine sai Allah yake magana, sa'ala sa'ilun bi azabin waqi'. To sai Allah ya ce ka gaya musu lil kafirina laysa lahu dafi'. Ai wannan azabar da suke gaggawa ta zo musu game da kafirai ba mai tunkuɗe ta in ko ta zo, amma su jira lokaci ne. Ba wannan ba ita ce farkon maganganunsu game da da'awar azabar Allah ta zo musu ba. Sun yi maganganun da yawa wanda Allah ya hakaito su cikin Qur'ani. Misali, akwai ayar da suka yi magana cewa kamar cikin suratul Sad sun ce wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawm al-hisab. Ubangiji, muna so ka yanko mana wannan azabar da kai mana alkawari, ba ma so ma sai an tashi kiyama, kafin a tashe ta a yanko mana ta zubo mana magani. Wannan kaga tsabagen bijirewa ne da kalmomi da kafirai ke amfani da shi wajen faɗa da Allah. So kuma irin wayannan kalmomin ba su gaza abin da wasu da yau suke amfani da shi ba wajen faɗa da wa, wajen faɗa da Allah.
Sun ƙara maimaita irin wannan cikin Qur'ani game da suka ce wa qalu in kana haza huwa al-haqqu min rabbika fa amtir alaina hijaratan min as-sama. Suka ce in wannan Qur'anin da kake karantarwa gaskiya ne daga wajen Allah, to in gaskiyan ne ka sa a yi mana ruwan duwatsu daga sama. Kuma duk wayannan abin da suka faɗa ai ba a yi ba. To yanzu dan ba a yi ba shi nuna ba gaskiya ba ne? Ba shi nuna ba gaskiya ba ne. Amma Allah ya gaya musu cewa ran da azabar za ta zo, lil kafirina laysa lahu dafi', ga kafiri ba mai tunkuɗewa ba ne, mana ba mai iya tunkuɗewa kafiri wannan azaba. Zaka dan mutum ya bijire wa Allah, fajircinka da kafircinka da kangarewanka ba shi zai sa Allah ya gaggawan kama ka ba, sai lokacin ka yayi. Sannan aikin alkhairinka da kuma nagartanka ba shi zai sa Allah ya gaggawan baka aljanna ba, shi ma sai lokaci yayi. Dama Allah ya faɗa wata ayan cewa walaula ajalun musamman, sai ce la qudiya bainahum. In ba duk lokaci da na aje na musamman ba, wallahi da an yi an kare. Amma komai Allah ya ce li kulli, wato kowane abu Allah ya ce mun riga mun aje mashi lokaci na musamman. Li kulli ajalin musamman. Yanzu ka duba Fir'auna, duk fa wannan kafircin da Fir'auna ya da yanka jarirai yana kashewa, innocent people yana kashe su ba su yi komai ba, kawai saboda ran mutum ɗaya da yake so kai kar a haifa shine Musa. Ya kashe mutane dubunnan jarirai ya kashe. Amma abin da Fir'auna ya bai san Allah ya kama shi ba lokacin da yake yi. Ba kuma shi yake nuna cewa ya sha ba aiko? To ba kuma wanda ya isa ya sha, sai dai in lokacinsa bai ba. Annabi Musa da ya zo ma gwagwarmaya kawai bayan fa ka kumanta kafin a haifa Annabi Musa, Fir'auna yana ganiyar azabtar da bani Isra'ila, yana kashe wanda yake so ya kashe. Tun Musa ba a haife shi ba. Ku lura daga lokacin distance har aka haifi Musa har ya zo ya girma, Fir'auna bai daina ba. Musa ya zo ya fara gwagwarmaya da shi, har Annabi Musa ya girma ya zo ya fara gwagwarmaya yake faɗa, Fir'auna na faɗa. Kai da aka zo fa gwagwarmaya ta zo kusan ƙarshe, Annabi Musa ya yi addu'a ya ce, ya Allah kar ka bar Fir'auna da duk wanda ke goyon bayansa da dukiyansu. Allah ya ce wallahi ba za su yi imani ba sai sun ga azabar Allah. Ko da Annabi Musa ya wannan addu'ar, ko iya wannan addu'ar da ya yi da hallaka Fir'auna sai da aka ɗau shekara 40. Domin ya ce kala ujibat da'awatu kuma fastaqima, na karɓa addu'an ku amma aje a ci gaba da gwagwarmaya. Saka duk wani abin da ka gani na mujirmanci a yau a duniya, wala ba bakon abu ne wajen mai imani. Duk wani abin da ka gani na kafirci wajen bijirewa dokar Allah bai taba zama bako in kana karanta Qur'ani. Wallahi wa'annan abubuwan sun gabata, ire-iren su ko fiye da su ma sun gabata. Wannan bai zamanto dalili wanda yake nuna cewa wato ainihin wanda suke mujirmanci a yanzu za su sha ba. To kaga a nan wajen zai nuna maka cewa duk wanda kaga yana abin da ya ga dama ba wai ya gagara Allah ba ne, ba kuma Allah ya ƙyale shi ba ne. Sai sa kai ka sa ranka a ruwan sanyi, Allah da ka yarda da shi kai imani da shi baya barin zalunci. Saboda haka abin da suka yi din suka fusa don su fusa ta Allah suke haka. Sai Allah ya ce a ka gaya musu ran da za ta zo din ba ta zama abin kariya ga kafirai, ma'ana ba su da abin da za su yi tunkuɗe wannan azaba. Lil kafirina laysa lahu dhafi min Allah dhil ma'arij. To kaga sunan sura, dama duk surar da kaji an ambace ta an ce suratu kaza, to ba a fita a surar sai kaji an ambace wa sunan surar ko. To kaga sunan surar ta fito ce min Allah dhil ma'arij. Me ma'arij din? Wato daga Allah ne falaloli suke, darajoji daga Allah suke, fifiko yana daga wane ne? Daga Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ce ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi fi yawmin. Mala'iku ne suke haurawa, a cikinsu kuma akwai ruhu. Waye ruhu? Shine mala'ika Jibrilu. Fi yawmin, a wani rana, kana miqdaruhu 50 alf sana, wanda gwargwadon wannan ranan shine shekara 50,000. 50 alf sana, shekara 50,000. To a nan Malaman tafsiri sun yi magana huɗu a nan. Wannan kana miqdaruhu 50 alf sana, me ake nufi? Duk da kasantuwan da ya ce ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilayhi, ko nan za mu iya cewa zikrul am ne ba'da al khas kenan. An ambaci wato am tunda an ce mala'iku a ciki kuma akwai ruhu shine Jibrilu. Kamar da ya ce tanazzalul mala'ikatu, sai ce me? War ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Kaga mala'iku na sauka, a cikin su ma akwai ruhu. Me yasa ake kawo irin nan? In ka je koma kaman babin balaga, musamman irin balaga nan ta alwadi, sukan kawo irin wannan a babin itnab, sukan ce itnab kaman ƙara wa gishiri miya. An fahimta? Misali a ce jama'a sun zo amma har da shugaban ƙasa a cikinsu. Ambatan shugaban ƙasan yana kan kambamawa wa'innan jama'a. To shine nan mala'iku suna haurawa, a cikinsu kuma akwai wa Jibrilu. Ma'ana ambatan Jibrilun shi yake ƙara wa tafiyar daraja, wato magana tana ƙara zama babban magana kenan. An fahimta? Tunda Jibrilu shi ya fi su daraja a cikinsu. To shi yasa ya ce ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaru. To adadin miqdarinsa shi.